Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan ƙayataccen labarin namu mai suna The Man of the World, namijin duniya. Babi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace ke tsabar firgita ta fara ja da baya yana binta har suka isa inda ta fara mofewa lu ta tafi za ta faɗi. Hakan yasa cikin zafin nama ya sa hannu ya jawo ta, ba zata ta faɗa jikinsa. Hakan ya bawa ɗan kwalin kanta damar suɓulewa, yalwataccen gashin kanta ya sauke a gadon bayanta. Ba zato suka ji tsawa ta ƙara shigewa jikinsa inda ƙirjinsu ya haɗe da juna gam. Ɓangaren namijin duniya ko ba a cewa komai saboda ya shagala da kallon zarazaran eyelash ɗinta da suka kwanta suka yi lub da su. Yanayin iskar da ake yi yasa yalwataccen gashin kanta kaɗawa ya rufe mata fuskarta. Ba zata ta ji lallausar tafin hannunsa a fuskarta yana gyara mata dogon gashin nata. Sun daɗe suna kallon junansu eyes to eyes. Saurin dawowa yayi daga dogon tunani da ya shiga. Ba zato ta ji ya hankaɗa ta saki wata ya ja wata uwar tsuwa. Kallon farin suit ɗinsa yayi da me zai gani gani su ma sun ɓace da jini sosai. Cikin ƙululuwan ɓacin rai ya ce. Ya buɗe bakinsa zai magana kenan ya ji muryar abinsa na cewa, "Son, buɗe, ni ne." Dam ƙirjinsa ya bayar sakamakon ganin Intisar da shi duk sun ɓaci da jini. Murya kamar an masa dole ya ce, "To Abi, gani nan zuwa." Wani ƙasƙantaccen kallo ya watsa wa Intisar tare da yin tsuka. Ba zato ta ji lallausar hannunsa a nata ya nufi toilet da ita. Ba abin da take sai aikin rawan jiki domin wani sabon tsoronsa ne ya dirar mata, don gani take yi wata muguntar ya shirya yi mata, domin ta san ba zai taɓa barinta ba tunda ta ɓata masa guri. Ɓangaren namijin duniya ko yana shiga da Intisar ta toilet ya cire 'yar saman suit ɗin ya fita, duk da tana cikin firgita abin da ya fitar da shi, amma hakan bai hana ta bin ko ina daga cikin toilet ɗin da kallo ba. Zuciyarta ta ce, "Amma gaskiya an kashe kuɗi a banɗakin nan kamar ba za a mutu ba. A ce duk toilet aka tsaya ƙawata shi haka kamar mutum ya zuba abinci ya ci dan kyau." Tana cikin wannan zancen zuciya ta ji namijin duniya ya buɗe ƙofar. Ƙara rakuɓewa ta yi ɗan nesa da shi kamar wata munafuka. Ƙarasa shiga ya zauna a kan kujerar wanka ya shiga tunanin irin cin mutuncin da zai wa Intisar. A zuciyarsa ya ce, "Haka kurum Ahmad ka sa na bi shawararka kan wannan ƙasƙantacciyar yarinyar, ai ko dole ka zo a san mafita don sai ta gane kurenta. Ba zan taɓa bari abin da take mun ya tafi a banza ba wallahi. Jibi da ta sa na tsaida mahaifina a waje duk saboda iskancinta, dole na gyara mata zama." Yana cikin wannan maganar suka haɗa idanu da Intisar da ke faman zare ido kamar wadda ta yi wa sarki ƙarya. Wani kallo ya tsana da ƙasƙanci da nuna zaki gane shayi ba ruwa ba ne yake binta da shi, tare da tsuka ya ce, "Ki daina kallon da wannan idanun naki kamar na mayu ko sai na zo na tattaka ki, mara mutunci kawai." Ya ƙarasa zancen tare da sakin wani uban tsuka yana yamutse fuska sakamakon zuciyarsa da ke tashi. Saurin duƙar da kanta ta yi ƙasa, jikinta a sanyaye, zuciyarta na bugawa da sauri da sauri, ga wata matsananciyar faɗuwar gaba da ke damunta. A zuciyarta ta ce, "Na shiga uku, na shiga uku na. Allah kaɗai ya san irin muzanta ni da wannan marar tarbiyyar mutumin zai yi. Nan ma ya lafiyar kura bare kuma an taɓo ta. Na ɓata mata kujera, yanzu kuma wannan mara sanin darajar ɗan adam ɗin duk wani fushinsa a kaina zai huce." Duk wannan zancen zuciyar da take Intisar take yi bata san a fili take yin sa ba. Kaf namijin duniya ya ji ta. Ba zato ta ji ya buga mata tsawa ya ce, "Ke, da wa kike yi?" Saurin dawowa ta yi daga zancen zuciyar da take yi, tace bata san lokacin da tace, "Ba magana na yi ba." Haka yayi daidai da bugawar ƙofar toilet ɗin. Ƙwafa yayi tare da tashi cikin tafiyar nan tasa ta isa ya nufi ƙofa. Raka shi tayi da wata uwar harara da yin tsuka tace, A banza man kare ko ƙarya A banza man kare, ko karya na yi maka ne kana da tarbiyyar ne? Oho, stupid kawai, ji da Allah wata irin tafiya da yake yi kamar wani hawainiya, wai shi isasshe. Jin abin da take cewa ya sa shi sakin murmushi da bai shirya yin sa ba, ya girgiza kai tare da wucewa yayi kamar bai ji ta ba. Buɗe ƙofar yayi ya anshi wasu ledoji guda biyu na store, sannan ya mayar ya rufe a hankali, sai da ya zo gaban Intisar ya ce, "Hey, hey you ƙasƙantacciyar cleaner, ga kaya nan wa'inda ba a taɓa sakawa ba, sai dai a gansu a TV ko a jarida a sa. Na san dai kan wa'innan kika ɓata min kujera, ba sai kin nuna min kin balaga ba har kin fara period ba." Yana gama faɗin hakan ya wani watsa mata kayan a jikinta, ya buga tsaki ya nufi can cikin toilet ɗinsa yana murmushin gefen baki domin ya san ya gama da ita. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata saboda tunda take ba a taɓa cin mutuncinta kamar yadda namijin duniya ya ci ba, ko wanda uwar gwarma take musu bai kai wanda ya yi mata ba, saboda ba wanda ya taɓa kiranta da ƙasƙantacciya sai namijin duniya. Gashi ba yadda ta iya ta bar aikinta abban su ya ƙyale ta. A fili ta furta, "Wallahi, wallahi ba za ka ci banza ba, in dai ni ce sai na rama, mara tarbiyya kawai. In banda tsabar jahilci, me ya kawo maganar wani period? Banda ɗan iska ne shi, banda kayana sun ɓaci, wallahi da wallahi ba zan sa wa'innan ƴan iskan kayan ba da har ake min gorin su." Ta daɗe tana wannan maganar ta ji ya buɗe ƙofar shi domin ta ji haushin cin zarafin da ya yi mata, amma hakan bai sa ta ɗago ta kalle shi ba, sai ma ƙasa da tayi ta ƙara yi da kanta, saboda tunda ya ga jinin nan take ji tana masifar jin kunyarsa. Ko rashin kunya za ta yi masa ba ta yadda su haɗa idanu. Ya zo dab da ita bata ɗago ba, sai ma wasa da take yi da zarazaran yatsun hannunta. Ta ji muryar shi cike da rashin mutunci ya ce, "Sai saura kuma idan kin gama ƙazantar taki, kar ki wanke min toilet ɗin, kin ji?" Yanayin yadda yayi maganar kamar ya ga kashi, hakan ba ƙaramin ƙara sosa zuciyar Intisar yayi ba. Ya fara tafiya abinsa, ba zato ya ji tayi tsaki ta wuce fuwu cikin inda ya fito. Murmushi yayi dan ya san ya ɓata mata rai, ya fice. A ɓangaren Intisar kuwa, tana shiga wanka tayi ta tsaftace jikinta, sannan ta buɗe ledar da ya jefa mata da ita. Pad ta gani dozin, sai pant dozin da brassiere dozin, sai kuma wata dalleriyar abaya maroon. Taɓe baki tayi tace, Ko me zaka yi min kayi min, lokacin ka ne, mara tarbiyya kawai. Oh ni Aisha, wannan mutumin shi ya yanka wa iskanci cibi, banda ƙasurgumin ɗan bariki ne, meye na wani haɗo min har da brassiere? Ɗaukar pants ɗin tayi guda ɗaya da pad ta sa da brassiere ta sa da bra ɗaya, ta shirya jikinta tsaf cikin haɗaɗɗiyar abayar da ta sha adon stone, sai walwali take yi. Ba ƙaramin amsar jikinta yayi ba. Ta yi rolling da ɗankwalin abayar sosai, farar fatarta ta fito ta yi wani irin mugun kyau tamkar Balarabiya. Kallon kanta tayi a madubi, ta yi kyau sosai. Tunowa da ta yi da waye ya siyo kayan ya sa ta jin wani irin ɓacin rai. Lokaci guda ta haɗa rai ta yi tsaki ta ce, Shegun kayan ma da ake min gori a kansu ko kyau ba su da shi." Tattara sauran kayan ta shiga yi ta wanke mishi toilet ɗinsa. Ɓangaren namijin duniya ko, yana fita ya tadda su Ahmad zaune da Abbi ɗinsa suna hira. Murmushin gefen baki tare da cewa, "Sannu da zuwa, Abbi." "Yauwa son, me kake yi ne a toilet?" Zai yi magana kenan Adam ya ce sabuwar cleaner ɗinsa yake nuna ma yadda za ta kunna kayan toilet ɗin saboda kar ta yi ba daidai ba. Saurin sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya yayi saboda banda Adam yayi saurin magana bai san me zai ce ba. Zama yayi tare da ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Abbi, ina yini?" "Lafiya ƙalau son, dama wucewa zan yi nace bara na shigo na maka ziyarar bazata. Ai ko na ji daɗi, nagode Abbi, Allah ya ƙara girma." "Amin son, Allah ya muku albarka." Haɗe baki suka yi suka ce amin. Suna cikin wannan hirar ne Intisar ta fito tunda ta taka ƙafarta har zuwa kanta kwance cikin.
Kowanne cikinsu ya bi ta da kallo, a hankali take tafiya. Ganin yadda hankalin kowa ya kanta ya sa namijin duniya ya ji wani abu ya zo ya tsaya mishi a maƙoshi har ta iso inda suke. Wani abu ya zo ya ta iso inda suke cikin girmamawa ta duƙa har ƙasa ta ce, "Ina yini, ranka shi daɗe." "Lafiya ƙalau daughter, ya aiki?" "Alhamdulillahi, na gama." Faɗin hakan ta miƙe da niyyar tafiya. Abi ya ce, "Ɗiyata, da wane matakin karatu kike amfani?" Za ta yi magana namijin duniya da ke ta gumi yayi saurin cewa, "Bata yi karatu ba, tausayi ta bani da ta zo neman aiki, dan kar in barta haka kawai yasa na ɗauke ta cleaner." Sosai ta yi mamakin abin da namijin duniya ya ce, nan ta shiga tunani. Ita kuma ta tsare mishi a duniyar nan har ya tsane ta haka? Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, ta yi saurin sharewa, ta ji Abi ya ce, "Ka kyauta kuwa son, Allah ya maka albarka, ungo wannan." Ya miƙa mata bandir ɗin ƴan dubu dubu. Da farko ta ƙi amsa, hakan yasa Abi ya cewa, "Ki amsa, ki ɗauke ni tamkar mahaifinki, kin ji?" "To, nagode, Allah ya ƙara buɗi ya ɗaukaka, amin." Nan ta fita kallon su namijin duniya Abi yayi tare da cewa, "Amma yarinyar nan tana da nutsuwa, haka nan na ji ta kwantar min a rai wallahi. Anya ko ba surukata bace ba cleaner bace kuka ba surukata bace ba cleaner ba ne kuka ɓoye min? Kwata kwata bata yi kama da masu shara ba." Kallon juna suka yi namijin duniya suka yi tare da cewa, "Wallahi Abba, cleaner ce." Murmushin manya yayi tare da cewa, "To, ni zan wuce." Nan suka miƙe don su masa rakiya, sai da suka fita da shi har wurin motar shi sannan suka juya. Ɓangaren Intisar ko tana fita ta saki wata nannausar ajiyar zuciya ta dafe ƙirjinta. Waigawar nan da za ta yi suka yi ido huɗu da sakatariyar nata, banka mata harara ta yi tsaki Intisar ta yi tare da cewa, "An dai yi asara zuwa duniya mutum yayi ta ɓata lokacin shi kan wanda bai ma san yana yi ba. Dama hijabin ki kika fara sawa kina rufawa wannan kwantaccen ƙirjin naki da yayi miki kamar farantin fawa asiri, da ya rufa miki kamar farantin fawa asiri ya san kina yi. Oh, oho dai, a haka ake ganin ake sha'awa kuma ba a kula, a haka dai ake ganin ba a sha'awa kuma ba a kula na masu miƙaƙƙen sai kuma ba a kula na masu miƙaƙƙen sai in zo nan in zauna don ubanki in ga ƙaryar fitsarar da ke fitsara." Dafe ƙwanƙwaso Intisar ta yi a zuciya ta ce, "Wai wannan mai baƙaƙe baƙaƙen ɗuwawun ta zauna a kaina, ai na shige su." A fili kuma taɓe baki ta yi ta ce, "Wa ya gaya miki dama ni ina so a so ni? Ai abu mai tsada bin sa ake yi yana wulaƙanci, abu mai arha ko kullum a buɗe ake ana tallarsa, kamar dai wannan ɗan slippers ɗin ƙirjin naki mai kama da takalmi ɗan Madina, wallahi mai kama da takalmi ɗan Madina saboda taushi." Ƙarasa zancen tare da niyyar fita. Sakatariyar Finat ko cikin jin ɓacin ran maganganun Intisar ta ce, "In kin isa ki tsaya, in ba tsoro ba da sai kin gane ke ƙaramar mara kunya ce wallahi. Allah ya kyauta min na tsaya ina gogar jiki da wannan ƙazamin jiki naki da ya sha taɓawar ƴan bariki." Ta ƙarasa zancen tare da saurin ficewa da gudu don kar ta cin mata, ta san duka za ta yi mata sosai. Abin nan ya ƙara ɓata wa sakatariya rai, ta ji ta ƙara tsanarta. Zaune take suna hira, Ahmad ya kalli Adam tare da cewa, Amma yarinyar nan ɗazu ba ƙaramin kyau ta yi ba, ka san Allah sai da na matsu na gane wace ce. Allah ya yi halinta a nan gurin, gaskiya ta yi kyau sosai. Wannan fa da a gidan hutu take yi yaya?" Cikin ɓacin rai namijin duniya ya ce, "Ban kira ku nan don ku zauna ku yi ta yi min surutun banza ba." Ya ƙarasa zancen tare da ɓacin rai. Kallonsa Adam ya yi ya ce, "Abokina, lafiya na ga duk ranka a ɓace kamar wata girlfriend ɗinka? Abin da kake fa like kishi. Anya abokinmu ko bai zurma ba kuwa Ahmad? Ni fa tunanin da nake yi kenan."
Cikin tsananin ɓacin rai namijin duniya ya miƙe ya fice a fusace. Binsa suka yi da kallo baki ɗayansu, sannan suka tafi suma. Ƙarfe 4 na yamma, Zaid na tsaye a jikin motarsa suka fito daga cikin kamfani ɗinsu, baki dukkaninsu ɗauke da sallama suka ƙarasa inda yake. Murmushi yayi tare da cewa, "Assalamu alaikum, sannu da aiki." "Yauwa, ina yini Uncle Zaid?" "Lafiya lau Hauwa'u, ina yini?" "Lafiya lau my heart, ya aiki?" "Alhamdulillah, ya na ga ya naka?" "Lafiya lau." Nan suka shiga motar ya ja su suka tafi Suleja. Yana gama daidaita fakin suka fito gabaki ɗayansu. Kallon Intisar Hauwa'u ta yi tare da cewa, Sai na shigo Uncle Zaid, ka gaida gida." "Mun gode Hauwa'u." To mun gode to Hauwa'u, sai Allah ya kai mu, amin. Ta ƙarasa faɗa ta yi wa Intisar inkiya da ido ta wuce. Intisar ta yi da idanu don tana tunanin ta inda za ta fara faɗa wa Zaid maganar mahaifinta. Ta ji muryar mahaifin nata na tunƙaro su. Bata ce ƙala ba har ya ƙaraso inda suke. Zaid ya duƙa cikin girmamawa ya ce, "Baba, ina yini?" "Lafiya lau ɗan nan, ya magabatan naka?" "Lafiya ƙalau baba, masha Allah. Intisar ta faɗa maka saƙona kuwa?" "A'a baba, ai dama na san ba za ta faɗa maka ba tunda ita ba aure ba ne a gabanta. Haka na ce da ita, in dai da gaske kake ka turo da iyayenka a tsaida maganar bikinki, domin ni na gaji da gulmammakin jama'ar anguwa, duk inda na shiga ana nuna ni." Intisar da kanta ke ƙasa ta share hawaye ta ji Zaid ya ce, "Baba, da gaske nike son Intisar, insha Allahu gobe zan tura iyayena domin bana so na rasa ta." To madalla, Allah ya. Nan Abba ya juya zai tafi zai ya ce, "Abba, ga wannan a yi cefane." Ya miƙa mishi bandar ɗin 'yan 200 biyu. Saurin miƙa hannu ya tare da cewa, "Na gode, an gode." Nan ya shige gida cikin murna ta sa kasa ɗaga ido ta yi ta kalli Zaid. Ganin hakan ya sa Zaid bai takura mata ba, suka ɗan taɓa hira kaɗan ta shiga gida. Tana shiga Zaid ya bi ta da kallon tausayi. Lokaci ɗaya ya ji soyayyarta ta ƙara ninkuwa fiye da zuciyarsa. Ya shiga tunani, anya ko wannan da gaske shine mahaifinta, mahaifin zuciyar tasa, ba riƙonta yayi ba? Ya juya zai tafi kenan ya ji muryar uwar Gwarma a bayansa ta ce, "Ɗan nan, tsaya." Saurin juyawa yayi jin muryar babbar mace. Saurin duƙawa yayi, a tunaninsa ita ce mahaifiyar Intisar. Ya ce, "Ina yini Umma?" "Lafiya lau ɗan nan, miƙe ka ji, dama magana na zo muyi da kai. Ba kai ne manemin auren Intisar ba?" Cikin girmamawa Zaid ya ce, "Eh, ni ne Umma, insha Allahu gobe zan turo. Yaro, ai ba wannan maganan ya kawo ni ba, taimakon ka na zo in yi yaro. Kar ka sake ka auri wannan yarinyar da ta daɗe tana bin maza da sunan wai karatu take yi." Saurin ɗagowa Zaid yayi da mamaki jin kalamanta ciki ya ce, "Ban gane bin maza ba Umma." "Karuwa ce da ka sani, sannan karuwa ce da ka sani shi wannan yarinyar take karuwanci shi wannan yarinyar take ita da wannan Hauwa'u kullum ba su da gun ba sa wancan gun ƙaton gobe ba sa gun wannan. Ni nan shaida ce saboda ƴar kishiyata ce, shi yasa ko kare bai taɓa zuwa ƙofar gidan nan da sunan yana son ta ba sai kai. Kowa a unguwar nan ya san abin da suke aikatawa, shi yasa ba ta da mashinshinai ko ɗaya. Shine da na ji abin da malam yake cewa nace bara in zo in sanar da kai komai, amma akwai ƙanwata Jamila, yarinyar kirki, in kana son ta na baka ita duniya da lahira. ‘Yata ce, ga mata nan fitowa daga gida. Jamila, zo ku gaisa a nan." Saurin ɗaga idanu Zaid yayi dan ya ga wacece Jamila. Cikin yauƙi ta ƙaraso inda yake ana ƙarairaya kamar wata riƙaƙƙiyar ƴar bariki. Tana fari tace, "Ina yini?" Murmushi Zaid yayi tare da cewa, "Lafiya lau Jamila, sannunki. Yauwa Umma, ni zan wuce makaranta." "To ƴar albarka, ayi karatu sosai." "To Umma, sai anjima babban yaya, sai anjima." Ta wuce tana karairaya. Binta yayi da idanu yana kallon ikon Allah. Ya ji uwar Gwarma ta ce, "Jamila kenan, ƴar makaranta, kullum aikin kenan, ba dare ba rana karatu. Ni har ce mata nake yi ta riƙe barin ƙwaƙwalwarta tana hutawa, sai ta yi murmushi. Ya ka gani ɗana, ta yi maka?" Murmushi Zaid yayi tare da ƙara bin Jamila da ido ya ce.
Ban yi mamakin jin irin abubuwan da suka fito daga bakinki ba, domin kin ce min ke kishiyar mamar Intisar ce. Jin kalamanki akan Intisar ya ƙara tabbatar min da ke ce babbar mara tarbiyya da har kika iya fitowa waje gurin surukinki ba tare da mijinki ya sani ba. In ma kina tunanin wannan wasiƙar banzan da kika gama karanta mun tayi tasiri a zuciyata, to ba haka ba ne, domin ni ba abin da kalamanki suka ƙara min face ƙara sabuwar soyayya ta abar ƙaunata Intisar, ta inda zuciyata take jin idan na rasa Intisar zan shiga babbar matsala. Saboda haka gobe insha Allahu idan mahaifina sun tashi zuwa da kuɗin aure za su taho, domin bana son bikin ya wuce sati 2.